Kotun Ƙolin Najeriya ta sanar da ranar Juma'a 12 ga watan Janairu na shekarar 2024 domin yanke hukunci kan zaɓen gwamnan jihar Kano mai cike da kace-nace. Sanar da ranar yanke hukuncin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kotun ta aikewa dukkanin ɓangarorin da yammacin ranar Laraba, kamar yadda wasu kafafen watsa labarai a jihar Kano suka rawaito. A watan Disamba na ƙarshen shekarar 2023 ne kotun ta fara sauraron ƙarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP suka shigar gabanta, inda suke ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta soke nasararsa tare da bayyana Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da aka yi a watan Maris na shekarar 2023. Tun a watan Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta baiwa tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Nasir Yusuf Gawuna kuma ɗan takarar jam'iyyar APC nasara a hukuncin da ta yanke game da zaɓen gwamnan jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ce ta sanar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, lamarin da ya sa jam'iyyar APC ta nuna rashin gamsuwarta da nasarar, inda ta ƙalubalanci nasarar NNPP ɗin a gaban kotu domin ƙwato nasarar da take ganin an yi musu fyaɗanta, inda APC ta samu nasara a kotun sauraron ƙorafin zaɓe da kuma kotun ɗaukaka ƙara. Zuwa yanzu dai hankalin Kanawa ya fi karkata kan jin irin hukuncin da kotun kolin za ta yanke, inda wasu ke jin cewa NNPP ce ke da nasara, yayin da wasu kuma ke ƙara bawa APC nasara a kotun. Wannan turka-turka dai kotu ce kawai za ta iya raba gardama a ranar ta Juma'a.